Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku malaman Kano sun gargaɗi Amurka ta jajirmanta ta fita daga sha'anin shari'a da ayyukan Hisba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Zauren malamai da ƙungiyoyin musulunci ta jihar Kano sun gargaɗi gwamnatin Amurka da da girmama tare da gujewa tsoma baki a sha'anin aiwatar da shari'a da ayyukan hukumar Hisba a Kano da sauran sassan ƙasar. Wannan na cikin wata sanarwa da sakataren zauren Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa ya aika wa jaridan Arewa Update a ranar Laraba 17 ga watan Disamban 2025. Sanarwar ta ce zauren ya yi Allah wadai da abin da ya kira kalaman tsokana da kasa London daga Majalisar Dokokin Amurka da kuma gwamnatin Amurka kan harkokin cikin gidan ƙasar nan, musamman waɗanda suka shafi shari'a da wanzar da hukumar Hisba. Zauren ya jaddada cewa aiwatar da shari'a haƙƙi ne na musulmai a bisa kundin tsarin mulki da kuma addininsu, tare da bayyana cewa hukumar Hisba na aiki ne bisa doka da amincewar majalisar dokokin jihar. Kana tana taka rawa wajen kare zaman lafiya da zama tare da tsakanin musulmai da kiristoci a Kano. Sanarwar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jiha da su kare ikon ƙasar nan, tare da kiran malamai da limamai su gudanar da addu'o'i na musamman domin neman zaman lafiya da tsaron ƙasar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.